Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
ربك مكروها ذلك لما أوحى إليك ربك من الحكمة فلا تجعل مع الله إلها آخر فتلقي في جهنم ملوما مدحورا. واتخذ من الملائكة إناثا لكم تقولون قولا عظيما.
Masa na uku ikira, kai karatu, ice ma ana bi qari'in. Allama al-insana ma lam ya'lam. Ma'aiki riƙe waɗannan aya biyar, sai ita ho gida iya sauri kamar mutumin da bai da lafiya, zazzaɓi isa ne shi. Iya shigowa gurin iyalansa Khadija, sai yake ce mata zammiluni zammiluni da suruni da suruni wa sabu alayya ma ambariya. Kaga kullum mijinta zai fita je wannan guri cikin hayyacinsa ya dawo, ya gashi ya dawo a wani hali, sai ita ma ta shiga damuwa. Tace mai ira gana ta ne ya Rasulullah? Yace ban sani ba ma ko shedan ne. Shedan abin da ira gana kan kana ganin sa? Ma'aiki ce ina ganin sa. To akwai doguwar taguwa a jikinta, sai ta ja doguwar taguwa sama kaɗan, sai ƙaurinta ya fara fita waje. Wasu malamai suka ce gashin kanta ne ya fito. Sai an tace annabi ya ce kin ga na daina ganin sa. Tace to mala'ika ne, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba. Kuma tace irin ka Allah baya tozartawa, kana sada zumunci, kana girma baki, kana taimaka wanda ba shi da shi. Ka ji halayen ƙwarai da ake so da dama wanda ya sun kuce mutane. Saboda haka tace tunda wannan abu ya same ka ba za mu zauna haka ba, zo mu je gurin dan uwana Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza, wa kana rajulun tansara wa kana yaqra'u bil arabiyya. Wannan ne malaman Yahuda suke cewa gurin boka aka ji. Ita ko kaga bata ambaci boka ba, ita dai tana ganin wannan take zo mu je gun dan uwana mu mata tambaya mu bashi labari. Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza kaga tace wa kana rajulun tanasara kuma wa kana yaqra'u bil arabiyya. Ana zuwa gun wannan mutum ba kasa izana ba, ba ma littafi ya ɗauko ba, da dai iji labarin ikalin Rasulullahi sai ke kwantar da hankalinka, in Allah ya so kai ne annabin ƙarshen zamani. Wannan ku abin da hagan shi kar ka tsorata, namus ne irin wanda isa ko Annabi Musa lokacin sa. Yace wannan mun gani a Attaura. Yace kuma in Allah ya yarda in dai ina da rai sai na baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka. Ma'aiki ce za a kuntata mun? Icewa ai ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a. To bayan an samu kwana 40 sai ga ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, nun, Fatiha, waɗannan surori kenan da aka fara baiwa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wanda ya fara imani da annabi a nan duniya matarsa, albama albarkacinta. Daga nan sai Abubakar Siddiq, wanda Qur'ani ce wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi. Sai Sayyidina Aliyu tarba sagira sai lam ya'riful kufra ala ajaban an kana baban li ilmihi. Bayan Sayyidina Aliyu sai Zaidu. To musulunci ke gaba ke gaba, sai gashi mu ma Allah ya yi mu mun karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda ba abin da ya fi wannan daɗi, musulmi kenan. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya mana gata da ita, amma musulmi ba su gane ba, koke-koken talauci ya ihi jama'a. Saboda inda za mu gane girman wannan kalma, Annabi Musa ya yi munajati tsakanin shi da Allah. Suka gama munajatin zai juya sai ya ce Allah ina tambayar ka wani wata buƙata tawa, sunayenka suna da yawa, Allah ka gaya mun sunanka wanda ya kowanne, wanda zan iya kiranka da shi koyaushe buƙata ta tafiya. Allah sai ya ce Musa, duk abin da ya taso maka qul la ilaha illallah akari hajatika, in ka faɗi la ilaha illallah zan biya ma bukatarka. Annabi Musa yake ya Ubangiji, wannan ai ita duk bayinka suke faɗa. Shi sai yake ji wani bakon wani abu daban wanda bai taɓa ji ba a matsayinsa na annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Musa, la ilaha illallah da za a samu ma'auni guda biyu cikeli, ɗaya ɓangaren a ebo ƙasai bakwai a jibga, a ebo ta sara a zuba, a ebo sammai bakwai a zuba, a ɗauko gado na a sa duk a kansu, ɗaya ɓangaren a saka la ilaha illallah. Allah iya sayi na Musa don ruwa yake he tarin jaye su. To jama'a sai mu gode wa Allah da muka waye gari yau ga mu musulmi. To wannan tarihi abu ne wanda yake mai tsawo, abin da ya tsaye da mu a nan dai farin ciki ne na ɗan uwanmu ya samu karuwa, wanda alhamdulillah ya buƙaci abu ba lacca ba mai ba, ya buƙaci ne a masa tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka zan gabatar da malam zai ɗan duba wasu ayoyin Alƙur'ani wanda za mu ƙaru. Dama mafificiyar ibada annabi yake karatun Alƙur'ani. To Allah haɗa mu da haske da shari'a, abin da za mu karanta Allah sai ya amfane mu. Saboda haka aran ma Sai ka shiga Alqur'ani mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana nuni da shi domin mu haɗu da wannan rahama ta sai ce aljanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin shaitan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaitan ba rahamar Allah da dukkan jama'a sa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta duk duniya ga mu cikin rahmaniya ta Allah. Amma arrahim jin kansa ne guda 100 sai tak ibari a duniya kowa iyalwata da shine kaga kowa na jin kankanta. 99 suna gare shi, sai ran alkiyama zai hada da wannan ta duniya da wancan sun zama 100 idan kamamene su shiga aljanna. Allah sa mu cikin su.
فاصدع بما تؤمر.
Umarni ne Allah ya bai ma'aiki alaihi salatu wa salam ka isar abin da aka umarce ka, ma'aiki ko ya isar.
وأعرض عن المشركين.
Arna makiya addini ka kai da kai a gare su, inji mai Qur'ani.
إنا توكلنا المستهزئين.
Su ko munafikai masu maka izgili mun isar maka su, inji Allahu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Allah yake kaga waɗanda suka yi imani a rayuwarsu musulmi kenan, kuma suke aiki kyakkyawa, sallah kan lokacinta.
كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah yake jannatul firdausi masaukin su kenan a kiyama. Ya zo ku a hadisin manzon Allah ya ce idan muke sallah za mu roki Allah aljanna, to mu riƙa roƙar firdausi. Ana so kullum musulmi ya sallah asuba ya roki aljanna sau uku, ya nemi tsari daga wuta sau uku, kace Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Kace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Abinda ake so kenan mu riƙe kullum. Amma yanzu rikicin duniya ya sa mutane a gaba. Mafi yawa in mutum ya sallama na aljanna ma ba ta gabansa, sai dai duniya. Alaba ma abin da za mu ci mu sha mai bikin dangi ko abin da yasa kuma aka ce a roƙa mana a roƙi firdausi, kogin zuma, kogin madara, taskan nan dai ta Ubangiji, cikin firdausi za su fito sannan su je saura.
خالدين فيها.
Kuma in mun shiga wannan gida na aljanna mun shiga har abada.
لا يبغون عنها حولا.
Allah yake kun ga kuma gidan aljanna ba irin duniya bace, ba a neman musaya. Gidan duniya muna neman musaya canji ko wanda yake gidan haya kullum addu'a sa Allah hore man nasu. Eh, za ga wani kuma nasa ne yake gidan nan daki uku ya mun kaɗan, ina son ƙara aure ba turaka ba gun kwanan yara, in ne ba ko ba inda zan sauke shi. Kullum buƙata kenan, Allah hore masa ya samu yalwa. Duniya kenan. Sai ka ga wani shi kuma gashi nan dan a nuna ma matsayin duniya, in kamar irin nan maraya ce ma, kamar nan unguwar in ta talakawa ce, in ya samu kuɗi suka haɗu ma ɗin dukiya ta same shi, sai ya ƙyale unguwar ya rena ta, sai tafi can wani guri mai daraja ya ebi fili guda, duk irin abin da ake so, gun mata daban, gun yara, gun sirri, gun baki, gun wasanni ma akwai a gida. To da ke duniya ba ta da amana, ba guri ne na dawama ba. Masu wucewa ta gun ma wata rana sai kaji suna kaga gidan marigayi ya bar gidan dukkan sa, kai da ba irin sa a duniya. Haka duniya, amma ita aljanna Allah yake cikin aljanna na tanadi abin da ma la aynu ra'at, ido bai taba ganin wannan abin ba, wala uzun sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala tabar ala kalbin basharin kaddu, raye-rayen zuciya da hange da sha'awa da tunani ba za mu san me Allah ya aljanna ba sai dai Allah ya kai mu. Sai sa ayar Qur'ani take cewa dan aljanna in ya je zai shiga gidansa, idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkin kabira kuri. To amma ɗan uwa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya ce ku yi aiki abin da za ku iya, ɗayan ku ba zai shiga aljanna dan aikinsa ba. Wani ya ce ko kai ya ce ko ni. Amma Allah subhanahu wataala a Qur'ani sai bai mu'mini aljanna yake cewa sahabbai jaza'an bima kanu ya'maluna, mun saka musu ne dan aikin su. To ashe ana so ne a tayi a tsaye mu kamanta. Eh, to Allah sa mu aiki irin na yan aljanna. Allah ta'ala iya nuna mana girman sa ƴan uwa. Allah ku dunga duniyar nan tana da yawa, masana duniya ma an ka duba sun yi bayani. Eh, ko da sare yanzu da muka ga cewa yana da ƙoƙari, yayi gabar yayi yamma yayi kudu ya arewa, bai san ina ne duniya ƙarshen ta ba. Kuma Allah ya ba da labarin Zulkarnaini na Qur'ani ko hatta ba sababan hatta iza balaga magariba shamsi, ya je mafadar rana ko waje da hata garu bi ainin hami'atin, in ji Allah fa. Kuma sun mata ba sababan hatta iza balaga matsali'a. Amma Allah bai ce ya je ƙarshen duniya ba, ya je dai ya abin nan ko. To amma duk faɗin duniyan nan aka ce da za a raba duniya gida huɗu, wallahi kashi uku ruwa ne, kashi ɗaya ne tudu tsibiri wanda aka ɗan yi ƙasashen duniya muke fariya. Amma dan mutane su gane girman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu kanar bahar midada, Wannan duniya, ruwan duniya wanda muke jin labarinsa da wanda ma ka sani irin teku ko maliya da kogin ƙasar ku, duk da zai juye tawada abin rubutu. Wata aya take cewa itatuwa kuma a sassara su su juye alƙalami, sai a zauna gefen ruwa. To ka duba tawadar malam ma, in fa tawada katuwa ce take ka shekara nawa ake bata bushe ba ana rubutu. Eh, amma da ce wallahi ai ta rubutawa, ana dangulo wannan ruwa, ana lissafi, ana rubuta wai ajaibul lahi, wallahi wannan ruwan ya kare, dukkan ruwan duniya ya ƙone.
قبل أن تنفد كلمات ربي.
Kalmar Allah bata lissafu ba.
ولو جئنا بمثله مددا.
Ko da za a zo da kwatankwacin ruwan duniya, in ji Allah, shi ma ya kare.
قل إنما أنا بشر مثلكم.
Dan haka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kafiran nan sun matsa maka da tambaya, ka gaya masa kai mutum ne misalin su ɓangaren kira fa, amma ma'ana kai balarabe, su larabawa.
يوحى إلي.
Abinda ake maka wahayi ne, ba kago shi kake ba.
أنما إلهكم إله واحد.
Da yawo duk duniya Allah ɗaya ne, a tare a bautata wa Allah.
ومن كان يرجو لقاء ربه.
Allah yana ba mu shawara ɗan uwa, yake duk mutumin da yake tsoron alkiyama ije igan shi cikin farin ciki cikin mu'mine, takardarsa a hannun dama.
فليعمل عملا صالحا.
Tun da gashi Allah ya mu musulmi, to dama ta same mu, falli amal amalan saliha, sai mu tashi mu yi kyakkyawan aiki. Wanne iri ne kyakkyawan aiki?
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sallah ai dan Allah, aure dan Allah, zumunci dan Allah, makotaka dan Allah, kasuwanci dan Allah. Yace wala yushrik, kar a kuskura ai shirka a cikin aiki, a hada Allah da wani. Wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba hada Allah da wani ma, sai da ya ce ya hore mu da karamar shirka mu guje ta. Wace ce karamar shirka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce ita ce riya. Riya kaga nan an ce duk mai riya ma shirki ne, sai dai riya shirka ce karama, in ka yi ta baka fita a musulmi ba, kana nan a musulminka. Sai dai aiki inda riya ba ruwan Allah da aikin, ba zai ba da lada ba. Shi Allah ta inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, iya karɓar abin da aka yi domin shi kawai. Yasa aya take to me san ran alkiyama idan ya cikin mu rayuwa kyakkyawa cikin mu'minai, to fali amal amalan salihan. Da aikin da za mu yi jama'a, mu gyara rayuwar mu, mu tsaya mu yi abin dan Allah.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Yace wala yushrik, kar a kuskura a hada Allah da wani a cikin aiki.
سورة مريم السلام.
Allahu akbar.
مكية 99 آية.
To malam ya ce ku zo, Allah ne yake kiran mu gaba ɗaya, ya ce ku zo ga sura mai labarin Maryam, sayyada Maryam ba Allah ba ma albarkacinta. To in an duba alqur'ani daga Bakara zuwa Nasu, duk qur'ani babu sunan mace sai Maryama ita kadai. Saboda Allah ta'ala iya so ya nuna mana wani abin mamaki yasa. Amma akwai labarin mata, in ka duba suratu Yusuf, Allah ya ce imra'atul aziz, ko matar azizu. In ka duba a nan kuma Allah yana cewa wa mar'atan tamlikuhum, Balkisa kenan. Sannan a cikin suratul Qasas Allah ya ce imra'atu fir'auna, matar fir'auna ko binti Muzahim. Kaga Allah bai faɗi sunanta ba, sai dai malaman tarihi su kawo maka. Sannan in ka duba nan ma ƙasa Allah na cewa radaballahu masala, Allah yana mana misali guda biyu, imra'atu Lushin wa mar'atu Lutin. Yace ku zo ga matar Annabi Nuhu da matar Ludu, Wagila da Wa'ila, duk ƴan wuta ne. Amma Allah ta yi mata bai ce ga sunan sa Qur'ani ba, amma ita Maryam ɗin nan Allah na ba da misalin ta Qur'ani, sai da Allah ya ambace ta guri 34. Saka ce da mata akwai annabi da ta zama annabiya. Saboda a annabawa kaga guda uku ne kawai suka fite yawan ambato Qur'ani. Dan annabin da ya fi kowanne yawan suna Qur'ani, Annabi Musa. Allah ya ambaci Annabi Musa Qur'ani guri 136. Mai bin sa sai Sayyidina Ibrahim kakan annabawa, shi kuma Allah ya ambace shi guri 69, 70 ba ɗaya. Mai bin sa na uku shine Isa dan Maryaman kenan. Kaga Isa Qur'ani 25 ne, kuma Allah ya kira shi da Masihu sau 11. To kaga ita Maryam ɗin nan Allah sai yake ku zo ga sura da za ta ba mu labarin Maryam, saboda ita Maryam ɗin nan Yahudawa akwai abin da suke ce mata har gobe. Wasu sun kira ta matar Allah, shi ku Allah walam takul lahu sahiba, kuma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan sun ce mata kaza, wannan sun ce kaza. To ku musulmi Allah yake so ya tsame mu daga wannan fitina. Sai Allah yake ku doga surar Maryam alaiha salam, amincin Allah ya samu Maryam.
مكية
Wannan sura ɗan uwa a garin Makka ta sauka.
99.
Kuma ayoyin surar aya 99 ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar. Jama'a, Allah biya mana bukatunmu. Dan malam ya jawo ismullahi al-azam. Wannan kalma da malam ija tana cikin sirrin Alqur'ani. Kaga harufa ne guda biyar Allah ya hada su guri ɗaya, suna cikin huruful hijaiyya. Hikimar Allah idan yana so ya faɗi wani abun mamaki a sura, yana so ya jawo hankalin Larabawa.
Saboda in ma'aiki na wa'azi sai su koma gefe suna waƙa, suna ihu, suna cewa la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibuna. To Allah yana so ya ja hankalinsu saboda Qur'ani har yanzu ne in ane suna ji, to sai ya jawo irin bakin da su ma ba san ma'anarsa ba. Yasa kula man baki Qur'ani kaga Allah ya aje su guri 29, amma su 30 ne, saboda a suratul shure guda biyu Allah ya hada guri ɗaya. To idan ana fassara gun malamai zaka ji malami in an ja wannan zai ce la ya'lamu tawiluhu illa Allah, ba wanda ya san hakikanin fassarar wannan baki sai wa? Sai Allah ko? Amma akwai tafsirin da in ka ɗauka za su kare ka. In ka duba wani tafsirin wannan baki da malam ija, wani malami ya ce Ibnu Abbas ma ya ce yabo ne Allah iya bakansa da shi. Wani malami ya ce sunaye ne cikin sunayen Allah. Wani malami ya ce a'a ismullahi al-a'zam ne. Wani malami ya ce a'a sunan sura ake nufi. To wannan ƙoƙari ne na malamai masana Allah. Kaga kila ƙarshen magana dai za a da ba wanda ya san hakikanin wannan fassara sai Allah. To amma akwai malamai da suke magana da yawa a littattafa irin wannan. Akwai wani malami a littafin sa ya ce kula mun bakin nan ba za mu san fassarar sa ba sai ran da Allah ya kai mu aljanna. Malamin a littafin sa yake cewa idan mun shiga aljanna akwai wata rana da Allah subhanahu wataala zai tara yan aljanna gaba ɗaya za a yi walima. Allah sa da mu a ciki. Za mu ga annaba gaba ɗayan su nan. In an tattara su Allah zai umarci annaba su karatu nan. Yace gabanin ma taron saboda a faranta Rasulullahi sai Allah ya ma'aiki wa aike kamar takarda. Yace in an duba cikin takardar za a samu sutura guda uku wacce Allah ya turo manzon Allah. Yace suturar farko Allah ya rubuta min hayyul ladzi la yamutu ila al-abd allazi sara hayyan la yamutu. Sutura ta biyu an rubuta min al-aziz allazi la yazillu ila al-abd allazi sara azizan la yazillu. Yace sutura ta ƙarshe an rubuta min al-gani allazi la yaftakiru ila al-abd allazi sara ganiya. Domin ƙarshe ya ce inna Allaha la ganiyan alal alamin. To ba sai mun fassara wannan ba dai, ma'ana in an tara ɗan aljanna Allah zai umarci Annabi Ibrahim in karatu littafin da aka saukar ma, haka Annabi Musa, haka Annabi Dauda mai muryar nan, haka Annabi Isa. In an gama sai a tasa mana Rasulullah. Idan Annabi ya miƙe zai karanta surar Taha, saboda muryar manzon Allah duk sai mun mata karatun sauran annabawa. Sai Allah ya tambaya ga ƴan aljanna ya ce kuna son daɗin da ihu wannan? Sai mu ce Allah muna so. Sai ya ce ku shiru zan yi karatu da kaina. La ilaha illallah. To shine aka ce Allah zai karanta urusul Qur'an, amaryar Qur'an yake ta suratul Rahman, ko aka ce a'a zai karanta mana suratul An'am. To in yana karatun kila mu narke dan daɗi ko kuma nan waɗannan kuraman biki sai mu ji ma'anarsu. To idan aka gama wannan sai Allah ya ce kuma gaba ɗaya ɗungurungum ga daɗin ma da ifa aljanna. Mu ce to Ubangiji wanda daɗi ne kuma ifa aljanna? Sai ya ce yadda ta akwai hijabi da ya hana bayi su ga Allah. Ko a nan duniya kaga Annabi Musa ma ya gwada zai ga Allah abin da bai yi ba ne. To nan Allah zai ɗauke
Ta'lamuna zalika, ko ku mu'mine bayinsa ne ba ku san wannan ba. Fattabi'u amrahu, to ku bi umarnin Allah. Da haka dan adam kai makaho ne, me za a gobe mai ka sani? To saboda haka Allah ta'ala yake nuna mana dai yadda za mu yi zamantakewa yau da kullun. Allah ya ba mu zaman lafiya.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعه وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wal walidatu, iya mata waɗanda suka haihu, yurdi'ina auladahunna, sukan shayar da ƴaƴayen nan nasa da suka haifa, wannan goron nono na Allah ya azurta su da shi, suna shayar da ƴaƴayen nan da suka haifa haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wadda ake nufi a cika shayarwarsa. Mutukar baiwa jariri nono wata 24 shekara 2 ba a ƙari kan haka. Eh, wala tazidu ala zalika, kar a ƙari kan wannan shekarun. Ana ganin in an ci gaba da bashi nonon ma ba amfani zai mar ba, kuma zai zama balidi marar basira.
Ya yi sa ga da yayi wata 16, 17, ya haura shekara, ya kama abinci yana cin komai, sai ka ji an ce wannan yaron Juma'a mai zuwa maza a yaye shi. To zai zama mai basiran ma gaske. To saboda haka Allah yake mutukar baiwa yaro a bashi nono wata 24, shekara 2. Wannan aya malamai suka duba suka ce idan ka auri mace yanzu ta zo gidanka ta samu kimanin wata 6 sai ta haifu, to wannan ɗan naka ne, sai da ta zo Allah ya bata shi, kai da shi, kai da ita, ba wai da shi ta zo ba. Na irin wannan gulbar ai tana tashi yanzu. Ka auri mace ta wata 6 sai ta haihu, sai ka ji wani yana nema ya dada abin ma wata 4, ce kwanan nan aka yi auren nan ko ta wata 4 aka ce ta haihu, kuma an ce yayi shiru ya ki magana. To dama sun san juna, sai ya nemi wa ɗan naka a mai da shi wani shege shege. To saboda haka Allah ya ce mutukar malamai ma suka ce ko da a wata 6n nan ba kwana 5 to ɗan naka ne, saboda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ɗaukar cikin yaro da bashi nono wata 30 ne. Suka ce zai iya wata 6 a ciki ya huto duniya bashi wata nono na shekara 2 kuma iraye Allah ya mai da shi mutum. To Allah ya ce mutukar mace ta haihu takan bai ɗanta nono har shekara 2. Liman arada an yutimma arda'a, ga wadda ake nufi a cika bashi nono. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ga uban da aka haifa masa ɗa, ku iyaye da aka haifa muku waɗannan ƴaƴa, rizquhunna wa kiswatuhunna, lalle ka bata abinci ta ci ta koshi, ka mata sutura. Wannan kuma yana nuna ko ba a tare ka saki mace da ciki sai ta haihu, to shikenan kana dama mace in ka sake ta ciki, ko yanzu ne a daren nan aka sake ta da ciki, gari na wayewa sai ta haihu, to ita ta fita daga idda, a gobe ta iya ɗaura aure. Amma mijin da suka ɗaura ba zai kwanta da ita ba, dole sai jini ya ɗauki. Kana sakin mace da ciki yanzu sai ta haihu yanzu, to ta fita daga matarka. Yanzu alakar da take tsakanin kai da ita wannan ɗan, dole kuma ka biya ta ta shayar maka da shi. Shine Allah ya ce ruzuquhunna wa kiswatuhunna, ko ba kwa tare. Ka sake ta, kila an yi haihuwar ne da jaririn ƙarami, fitina ta shigo gida aka rabu, to dole ga ɗanka can akan cinyar ta yana wahalar da ita, to dole ruzuquhunna wa kiswatuhunna, ka ba ta abinci da za ta ci ta koshi, ɗanka ya samu nonon da za a sha, ka mata sutura domin ɗanka ya mata fitsari da kashi, zanin da za ta ɗan yi zawarci duk sun lalace. To ban yanzu ana samun azzalumai, ka gaba zaura tana goyon ɗa tana wahala da shi, uban bai kula ba. To wannan lalle ne akwai shari'a ko a gaban Allah, dan ɗanka ne, haƙƙin kula shi na gare ka. Shine Allah ke rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, amma gwargwadon yanda shari'a ta ce za ka yi, ko da kuna taron kuma, tunda ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Haka Allah ya faɗa a wata sura. Anan kuma sai ya ce lalle ne la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a dora ware sai abin da za ta iya, gwargwadon arzikinka. Saboda haka Allah ya ce lalle gwargwadon arzikinka haka za a yanka, duk wata zaka riƙa ba da kaza ko duk sati. Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa domin ƴaƴanta, wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada ku cutar da uba domin ƴaƴansa. Abinda ake nufi a nan, in ta ce ba za ta shayar ba, dole sai dai a lallame ta, ki taimaka ki riƙe man ɗa, ko nawa ne zan baki, ba za a tilasta ta ba. Eh, kuma kai ma kar a cuce ka ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Me yawa duk wata ɗaya a ɗora ma wani nauyi wanda kai ƙarfinka bai kai wannan ba. Allah yake kar ai haka. Eh, sannan kuma uba ya cuci uwa domin ƴaƴanta, ko uwa ta cuci uba, wannan ko ana tare akan samun wannan matsala. In wani ɗan abu izo ya ginda ya ka ɓata mata rai, to wata in ta zama barar haƙuri ta rasa ya za ta yi da kai ta rama, sai ta huce kan ƴaƴanka. In ɗana kusa yanzu nan amake shi, yanzu nan amar mummunan zagi, yanzu nan ya sha dundu, amma fa duk ba da shi ake ba, da kai ake, kai ɗin ne ba za ka da ku ba, aka rama aka huce a kansa. Haka shi ma ana samun wani in mace ta ɓata mare ya huce kan ƴaƴansa, shi ya haife su fa, amma dan ta ji haushi in sun zo sai ya kore su, kutan ku bani guri. Kila kuma da na wata ne za su zo sai ya kama su hannu biyu. Kila sai kaga in sun ce sama mana kaza sai a musu. Allah yake karmi wannan a zamantakewar mu, mu ƙoƙari mu zama mai amfani mai albarka. Saboda haka Allah yake kar ai haka. Wa alal warisi mislu zalik, Allah yake magaji ma wannan nauyin ya hawa kansa. Kai ne ka mutu ka bar mace tana shayarwa, to wanda zai gaji dan naka shi ya kamata ya ɗau nauyin bata abinci da sutura wadda dan zai samu rayuwa, inji Allah. Fa in arada fisalan, in kuma iyaye kun yi niyyar yaye wannan ɗa, ya zo a za a raba shi da nono, ana so za a yaye shi daga nono, to shine Ubangiji ya ce fa in arada fisalan an tararin bisa yardaddeniya minhuma tsakanin ku wata shawarin kuka yi shawara, Shi aure in dai da haihuwa, ko an rabu ko ba a rabu ba, ƴan uwa, mu riƙa gane wannan, a riƙa mutunta juna. Idan dole wata ran a tsince ta ta zo gidanka, dole wata ran a tsince ka kaje can, tunda wannan ƴaƴan da ka gansu a tsakaninku. Eh, kai ko iyaye da za a ce wani babanka ne, wani babarka, me ya haɗa ku? Ai aure ne. To kai ma tunda kun haihu kun riga kun haɗu, ba yadda za a yi, sai a rinka haƙuri, ana sa rai a inuwa. Wannan kuma yana nuna mana ashe mace tana shayar da ɗa bata isa ta yaye ɗan ba a shari'a sai ta je ta bai ubansa shawara. Kaka can a wannan unguwa, ga ta a nan, ko tana wancan gari kana nan, sai ta ɗauko ɗan ta ce kaga yaron nan ya isa cin komai, yana shan komai, ina so zan yi aure, zan yaye hijuma'a mai zuwa, sai ta baka shawara. Kai ma ba a yadda ka aika dan ka je an ce ai yaron yayi wayo, yana zuwa har ƙofa gida, iya tafiya ko ina, ka aika ka ce ku je ku ɗauko min ɗana, ina da mai riƙe min. Ba a yadda kai wannan ba sai ka je kun tattauna kai da ita. Shine Ubangiji ya ce in kun yi niyya bisa shawara, fala jinaha alaihi ma fi zalika, ba laifi kai da ita cikin wannan. Wa in aradtum, in kun yi niyya ku kai mahaifin, in kuka yi niyya ku iyaye maza, an tastarri'u auladakum, cewa kuma wasu ne za su bi ƴaƴan ku nono ba ita wacce ta haifa ba, za ka karɓe ɗanka, to wannan kuma ba zai faru ba sai in ba a rabu lafiya ba. Eh, irin rabuwar da ake mara daɗin nan. To in ba haka ba jariri ƙarami kaga ba za a raba shi da uwarsa ba, domin ita ce dama wajibin ta bai ɗanta nono ta riƙe shi a shari'a. To amma inda za mu gane wannan aya sai mun dubo can sura ta ƙasa dai, suratul nisa'i karama, ita ce suratul talaq, inda Allah ya ce wa an abin nan, wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukra. In ta'asartum wato an samu jayayya, ka ce duk wata zan baki 1000, ta ce he 3000, ba ku fahimci juna ba. Shine Allah ya ce in kun yi niyya a nan wannan aya an tastardi'u auladakum, wasu ne za su bi ƴaƴanku nono ba wacce ta haifa ba, fala jinaha alaikum fihi, ba laifi a cikin haka din, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, mutukar kun beka musu kuɗin haya yadda shari'a ta ce. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin lamarin ƴaƴa. Wa alamu, ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, Allah masani ne ga komai, ai alimin ne mai ganin komai ne, la yakfa alaihi shay'un. Wannan aya ce ma mala suke cewa a cikin wannan akwai kiyaye lamarin ƴaƴa. Eh, saboda haka lalle mu kula, ƴaƴan nan da Allah ya ba ku ƴaƴa ne manyan bayan Allah ne, ba ku san wanda mataki za su taka ba. Saboda haka za su iya muku amfani a duniya, su amfani ku a lahira. Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To ƴan uwa, muna zancen aure da saki da kaza da kaza, sai kuma Allah ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta same su daga cikin ku suka mutu. Mutuwa ce ta zo gari, ta zo unguwa, ba ta saurari kowa a jama'ar gidan ba, sai ta ɗauke mai gida. Sai Allah ya gafarta mana. Eh, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka tashe mu da la ilaha illallah. Allah ya saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. To da mutum ya mutu sai ya bar mata, Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka mutu a cikin ku, waya zaruna azwajan, suka bar mata, matarsa ɗaya ga tana, ko biyu ko uku ko huɗu. To wayannan mata Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna bayan mutuwarsa ba tare da aure ba, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwanaki 10. Wata 4 da kwana 10 za su zauna ba aure. Shine takaba, ana ganin wato inda ciki ya bayyana kenan ko? Eh, dama sauraren cikin ne. Yasa yanzu in mutum ya mutu matarsa da ciki, gobe sai ta haihu, to ita ta gama takaba ta ta kare. Takaba ta ta kare. Saboda haka Allah yake gaya mana, dan malamai ma a wannan aya suka ce wala allal hikmatu, yayi wannan hikima da Allah ya nuna mana a wannan aya fi taqdiril iddati bi hadzal miqdar, cewa wata 4 da kwana 10, annal janina, shi jariri, idza kana zakaran, in namiji ne, ya taharraku galiban li salasati ashhur. Sau da yawa in mace ta ɗau ciki, in dai namiji ne, daga wata 3 yake fara motsi. Sarkin ƙoƙari kenan ko? Wa in kana unsa, in ko mace ce, ya taharraku li arba'a, eh ta wata 4 take fara motsi. Shi Allah ya kula da wato ƙarshen ajalin na wata 4 ya karo kwana 10, ko da cikin zai samu rauni. To Allah ya ce za su zauna ba aure wata 4 da kwana 10. Wannan shi ake kira takaba, wacce Allah ya shar'anta da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mutum na mutuwa ko labari ya zo, ai wance ya kwana ya rasu, to matarsa maza in tana cikin ado sai ta tuɓe ada. Dama adan kin ji miji akewa, inda sarka a tuɓe, auroro a tuɓe, dan kunne a cire shi, komai inda foda a goge ta, inda ƙunshi a gurge shi, a cire, inda sutura mai kyau sai a je a ɗauko sutura wacce ba yabo ba fallasa a saka. Dama wannan ado da ake miji akewa, to yanzu ya mutu. To kaga ashe a nan ya kamata mazaje mataye su gane wayayyu cewa mace ana so lalle ta zama kullun cikin ado domin mijinta. Ya kusa dawa sai ki tsaya ki tsara jikinki yadda kullun zaki zama sabuwa. Amma kullun itar da ke ga kinan ga kinan, yazo yana jin haushinki kina jin haushinsa, maza sai ya fita titi ya ta sha'awar wata, a sai ya titi biki sani ba, a dan kankanin kuɗi ku riƙa gardama da zai haɗu da wata ibata mai yawa, saboda ke kin zama bigi dajiya biki ƙoƙari kin saye shi ba. To shine Ubangiji ya ce yana mutuwa sai ta cire wa'annan kayayyaki, ta shiga takaba kenan. Eh, ba sa kwalli, haka za ta zauna, amma an yadda ta wanka ko da sau nawa ne don ta ji daɗin bacci. An yadda ta wanke suturarta, amma kar ta sa sutura ko da mai rini. Domin yanzu misali wannan riga ce fara, in kaga an maida ita bulu ai dan ado aka yi mata fantin ko, to ba za ta saka ba. Wannan shine ta kaba, za ta zauna wata 4 da kwanaki 10 yadda shari'a ta nuna mana. Amma mace babanta ya rasu ko wani wanta ya rasu, an yadda ta ta kabar kwana 3 ta zauna haka dai, ita ma ba ado. Daga kwana 3 kuma shari'a ta ce ta je ta ado a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.